Kun ga abin da gwamnatin mu ta Nijar take so, irin wannan aikin da mutanen nan suke yi shine ake so a cikin Nijar. Ba a so a yaɗa ilimi na addinin Musulunci, ba a so a riƙa biyan malamai na makaranta, amma ga Kiristoci nan suna yawo. Yanzu wannan danginmu ne, 'yan uwanmu Fulani wanda suke yankin Bermo, inda kwanan baya muka je muka yi ayyuka, yanki ne mai yawa, inda muka gina musu azuzuwa guda takwas. To a nan ne wannan bidiyon, a wannan damanar ce ta bana. Ga su irin abubuwan da ake maida su. Ba komai suka sani ba, a zo a ba su dabbobi da 'yan kuɗaɗe, a riƙa koya musu Bible ta yaren Fulatanci. An ga to yanzu ta ina za a shigo 'yan Nijar a rarraba kawunansu, a samu a yi musu kutse. To bari a koma ta ɓangaren Fulani namu wannan na Barmo. Mu muna iya ƙoƙarin mu, su ma ga shi nan Kiristoci yadda suke iya ƙoƙarin su, amma gwamnati babu ruwanta. Yanzu wannan ba asara ba ce ga Nijar?
Ai duk wata jaraba da wata fitina da kake gani wurin wannan ɗan banzan yawon na tsiya da suke yi, suke je suna ɗauko mana abubuwa, sababbin aƙidu. Sababbin aƙidu daga ƙasashen Turawa. Su sai su zo su maida mana shi a ƙasashen mu ya zama doka. Saboda su dai su nuna kwangilar da suka karɓo aiki ya yi kuma sun ci kuɗi, a zubo musu kuɗi. Shi Bature nan ran shi kaɗai ne ba zai iya baka ba saboda kuɗi, kuma shi kan kanshi idan ya san da ya baka ran nan za ka ɓata, za ka ɓata, za ka sauka daga kan addinin ka ko, to zai iya sadaukar da ran nan nashi. To mu kuma sai muka zo Allah ya haɗa mu da masu mulki 'yan wayewar boko, 'yan wayewar boko waɗanda aƙidar su aƙidar boko ce, ba aƙida ce ta sunna Annabi ba. Yawwa, aƙidar su ta boko ce. To ba ruwansu da kare martaba da kwarjini na addinin Musulunci. Da haka su duk ma abin da za a yi ba sa tuna cewa Nijar fa ƙasar musulmi ce, kuma musulmi ne mafi rinjaye daga cikinta. Saboda sun ga musuluncin, musulmin suna da tsoro, ba sa iya hitawa su yaƙi abin da musulunci bai yarda da shi ba. In aka yi zo da abin da bai yi daidai ba, ɗaiɗaiku ne ke ɗan hitawa su yi magana. Shi yasa suke zuwa suna karɓo kwangiloli yadda suka ga dama, su zo kuma su aiwatar da su a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Seɗɗa e ɗon mbela min.
Reverend Tambaya da kuma sauran fastoci da missionaries da kuke aiki a cikin ƙasar Nijar domin bishara, Allah ya sa muku albarka.
Fuu huwanooɓe Joomiraawo nder leydi Nijar hakkunde Fulɓe, on fuu Allah barkiɗin on nder innde Yeesu.
Dattawa da masu ƙasa na ƙasar Nijar, kuna ba mu sha'awa ƙwarai da gaske.
Goonga e ɗon mbela min ƙorey ƙorey na seɗɗa, min nana belɗum mon.
Allah ya albarkaci ‘ya'yanku da jikokinku su ci gaba da wannan aiki.
Barkiɗin taaniraaɓe mon ɓe njaara ngal kuugal yeeso.
A kullum zuwa na na biyu kenan Isu.
Ɗo garki am ki woni ɗiɗaɓi nder Isu.
Kuma ba zan manta da dalilin da ya kawo mu Isu muka kuma sadu da mutanen Isu ba.
Kadi ma min njeggitanta ko waɗi min ngari ɗo Isu, min nji'idi e duniya Isu.
Baba Mai Cibi shine dalilin zuwan mu ƙasar Isu.
Baaba meɗen bi'eteeɗo Mai Sibi, kanko woni dalila garki amin ɗo Isu.
Kuma mun gode duk da shi baya nan yanzu, yana sama wurin Yesu.
Min ngetti ko nde hannde kanko o walda e men ɗo, emo toon to Yeesu.
Amma albarka na ci gaba a bayansa.
Kadi ma barka Allah ɗon ɓaanya yaha yeeso gaɗa maako.
Addu'an mu ita ce kuma dattawa, Allah sa har ku bar wannan duniya cikin imani ku koma wurin Yesu.
Onon ma ndotti'en hannde min toro Allah jogo on, onon ma ke'inon nder kulol Allah faa kooton to Yeesu jam.
‘Ya'yanku ma su ci gaba, jikokinku ma su ci gaba.
Yeeso, taaniraaɓe mooɗon ma njaha yeeso.
Allah ya sa muku albarka.
Allah Joomiraawo waɗan on barka. On mbi'ay amin.
Na san lokacin da muke da shi na mu kawo gaisuwa ba mai yawa ba ne, ba wa'azi ba ne, gaisuwa ce.
Ɗum min ngoodi ɗum ɗuuɗa, kadi ma wakkasi amin ɗum ngam hinnoore, na ɗum ngam ekkitingo.
Ina tare da babban shugabanmu na Fulani Kirista a Najeriya.
Emi wondi e mawɗo amin mo Fulɓe nuɗɗinɓe nder Najeriya ɗo.
Shi ne ciyaman na dukkan Fulani Kirista a Najeriya, muna tare da shi.
Kanko woni hooreejo kawtal Fulɓe nuɗɗinɓe nder leydi Najeriya gaba go.
Don haka idan na gaisuwa zan kira shi, shi ma ya zo ya yi gaisuwa.
To mi waɗi hinno, mi yottini hinnoore am, kanko ma mi noddey mo o wadda hinnoore maako.
Amma ina so in bar muku waɗansu abubuwa kaɗan.
E woodi goɗɗe kuuje seɗɗa ko njiɗmi mi ɗalana on, banndiraaɓe, piɗɗe noppi mooɗon.
Wanda in ka rasa kuɗi ko ka rasa ilimi ko me ka rasa a duniya, kada ka yadda ka rasa shi.
Ɗum ɗon huunde ko ɗalanaymi on, ko soyɗa e duniyaaru ndu fu, ko ceede, ko na'i, ko baali, ko ɗume, to ɗum ɗon ta soy ɗum a boni.
Maza za su kare a duniya.
Worɓe no nde'e e duniyaaru.
Mata.
Wasu marayu ne, wasu kuma marasa ƙarfi ne. Shin ko ka san me ya mayar da su haka? Mutane da dama suna shiga ƙuncin rayuwa saboda zalunci. Kai, hatta kisan kai ma da kake gani, shi ma zalunci ne.
Ke ba hukuma bace, sannan kuma ke ba kotu bace. Saboda haka baki da izinin da zaki rinka hukunta mutane kai tsaye.
Duk faɗin garin nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni idan ina yanke hukunci.
Na fi ƙarfinki.
Wannan abin da ya shafe ka ne.
The drone is Shackle. The title is Mando.
Gabaki ɗayan mu nake so mu dawo. Kada ki bari wani abu ya faru da ke a can.
Wane ne yake bibiya ta?
Me ya kawo ka nan?
Saboda ina da ikon zuwa ko ina.
Me alaƙar wannan da wancan?
Menene abin da ya kawo ku?
Kada ku mayar da mu wawaye mana.
Ku ba ku san kanku ba.
Idan ka ƙara magana sai na fasa maka kai.
Zan ƙara muku akan abin da na baku.
Wane ne ya sa ka ka aikata wannan ɗanyen aikin?
Ba na son ya wuce yau bai mutu ba.
Wane ne shi?
Zan gano ko waye shi.
It's a long way to take the adventure forward. Now they advance to be realm.
Babu abin da zan fasa.
Kamar yadda mu ma ba abin da za mu fasa.
Yanzu ba lokacin yin faɗa ba ne. Ya kamata ku bari mu yi abin da zai amfane mu mana.
Ya isa ka iya bakinka.
Bindigarki ba za ta taɓa bani tsoro ba.
Ba ni ji nake fa kamar wani abu zai faru.
Ni ma kaina ina jin wani iri a jikina.
Menene yake faruwa ne haka?
Hankalina ya gaza kwanciya.
Hakan me yake nufi?
Ba ma so mu ga ana zalunci.
Kuna kashe duk wani azzalumi kenan?
Dolen ka ne ka gaya min inda ka je ka kwana jiya.
Wallahi malam, musaffa muka je.
To wallahi a uku sai nema ɗaya dole ko dai in tsine maka albarka.
Ban fahimce ka ba. Babu wata matsala.
Sirbato Film Production now bounce back again with the new saga.
Ya za a yi mu nasara akan shi?
Da ido na na gan shi a wajen.
Tun ɗazu muke nan ba abin da na gani. Ka taɓa ganin wanda ya lalata min shiri na?
Ki shiga hankalinki.
Kashe shi akai.
Executive producer Lawal Ahmad, producer Haidar SK, screenplay and assistant director Chelsea.
Za kai suka sha Alhaji.
Rayuwar mu tana cikin matsala.
An kasa gano mai laifin.
Za a gano wanda yake da sa hannu a cikin wannan abin.
Ba za ki iya gane shi ba.
And directed by Amin Arahus 747, the director with the new idea.
Lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aikata.
Ya kamata ka sanar da
Mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar.
Ku ji da kanku.
Menene ribar ka?
Za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba.
Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa.
Kai Kamis! Jafar!
Jafar! Subscribe on our YouTube channel, Jafar Hausa TV. This movie will come to your way on every Saturday, 8 p.m.